Bismillahirrahmanirrahim a gidan marayu. Babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim a sanadin maraici. Babi na 18. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kada ku manta da like da comments har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ta ce, "Haba Bilkisu, bayan kin san azabar da zan sha?" To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Idan ban yi miki haka ba, ba za ki jajirce ba. Ki rinka kuka kenan kamar wata jaririya. Bilkisu na kaiwa aya ta hango mami tana tafe tana waige-waige. Da alamun neman Fatima take. Ai da sauri ta makale bayan bishiya tana numfarfashi har mami ta ƙaraso. Kallon tuhuma take wa Fatima wadda ke tsaye ƙiƙam kamar an dasa ta. Sannan ta wurga mata harara. Kina nan a makale bayan kin gano iskanci. Bayan kin gamo iskanci, kin zo nan kina wani munafurci. To Hajiya na kiranki. Ƙala Fatima bata ce mata ba, ta yi gaba abinta, mami ta bi bayanta. Bilkisu da kai makale a bakin bishiya tana cizar yatsa. Da jin kalaman da mami ke jifar Fatima da shi a matsayinta na kuyanga, amma Fatima ta kasa rama sai ka ce matsayi ta fita. Durƙushewa Fatima ta yi a gaban Hajiya kanta a ƙasa. Zuciyarta na faman yi mata lugude ga tsoro da ya lulluɓe ta. Muryar Hajiya ta tsinkayo tana magana, "Fatima." "Na'am ranki ya daɗe," murya na rawa ta amsa. Uban me kika je ɗakin Yarima, me kuke kullawa? Ko kin ji marmarin namiji ne kika je ku yi abin da kuka saba?" Dan ne tsoro Fatima ta yi ta shiga rantsa-rantse, ita bata ji ba, ita ba ita bace wallahi. Da sauri mami da ke gurfane ta karɓe zancen, da ni zan yi miki sharri ne? Wallahi Hajiya rantsuwar ƙarya take, da ido na na ganta har kicin ya biyo ta ya ce ta zo. Ita dai Hajiya babba tun da Fatima ta Musa ta ji ta kasa magana, don ta san in har Fatima ta je to kukan munafunci za ta fara yi. Ba za ta ƙi amsa laifinta ba. Bilkisu kuwa na gefe tana zare idanu bayan ta dawo fitsarin ƙarya. Ki tashi ki ɓace min da gani, don ko ganin ki bana son yi mujiya. Idan ma kin je kika ce baki je ba, asirin ki zai tonu. Idan ke rena yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Duk ranar da na kama ki da shi wallahi sai na shayar da ke azaba. Ɓace min daga gani munafukar banza, kuma an jima ki sani akwai aikin da zaki yi mini. Sumi sumi Fatima ta miƙe ta fice. Duk da haka tsoro bai fita a zuciyarta ba. Yau ce rana ta farko da ta yi jarumta a gaban Hajiya. Lallai a gaida Bilkisu, da ba don ita ba yau ba ƙaramin azaba za a kurɓa mata ba. Direct inda ta saba zuwa ta yi ibada, nan ta je ganin an kira sallar la'asar tun da daɗewa. Alwala ta ɗauro ta zo wajen ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta tada sallah. Hajiya ƙarama ce tafa, Maryam na biye da ita. Baiwarta sun fito daga fadar sarki har sun biyo ta wata hanya. Sai Hajiya ƙarama ta janyo hanya suka ɓullo ta inda Fatima ta tada sallah. Tun daga nesa mama ƙarama ke kallon Fatima, wadda yau shine karo na uku da ta ganta tana ibada. Tunda take bayi da kuyangin gidan nan bata taɓa ganin su suna ibada ba. Amma wannan yarinyar tana yawan ganin ta. Sun ƙaraso daidai Fatima ta yi sallama ta zauna tana cikin yin tasbihi da yatsunta. Ta hango mama ƙarama. Da sauri ta kwashe shimfiɗar da ta zube a ƙasa. "Barka da yamma ranki ya daɗe." Cikin sanyin murya irin na mama ƙarama ta amsa da barka. Ta wuce abinta, Maryam na biye da ita. Suka haɗa ido da Fatima suka yi wa juna murmushi. Har cikin zuciyar Fatima ta ji daɗin amsa mata da mama ƙarama ta yi. Don tunda ta zo gidan ba ta taɓa gaishe ta ba. Ta amsa sai yau. Alhamdulillah. Ko da hakan za ta riƙa amsa mata za ta gaishe ta. Duk da a taƙaice ta amsa mata. Zaune mama ƙarama suke ita da 'yar autarta Afnan suna hira sama-sama. A nan ne mama ƙarama ta jeho zancen Fatima. "Ni ko Afnan, kin taɓa ganin bayi da kuyangin gidan nan suna sallah ko ta asuba ne?" Girgiza kai Afnan ta yi, "A'a mama. Akwai wani abin mamaki wanda yau shine karo na biyu da na gani. Wannan yarinyar 'yar gidan marayu ina yawan ganin ta tana ibada. Sannan sallar asuba ma baya wuce ta. Ranar da mai martaba ya yi zazzaɓi na kwana a ɓangaren sa. Wajen 4 asuba na ganta zaune a ƙasa tana nafila kafin ma a yi asuba." Murmushi Afnan ta yi, "Mama, ai duk kuyangin gidan nan babu mai kirkinta, babu mai haƙurinta.
Ga ibada ga ta shiru-shiru kamar magana bai dame ta ba. Duk kirkinta ba zan so ta ba saboda abin da ta aikata. Duk da dai an ce ba laifinta ba ne, amma dai idan bata saba bin maza ba, ba za a kai ta ba. Sallamar Yarima ce ta dakatar da su daga hirar da suke yi. A tare suka amsa masa da Afnan. Gefen mama ya tankwashe ƙafarsa haɗe da durƙusar da kai. Cike da ladabi ya ce, barka da yamma ranki ya daɗe. In juyowa ta yi ta kalle sa, take tausayin ɗan nata ya lulluɓe ta. Haɗe da soyayyarsa da ke ratsa ko'ina a jikinta. Horo ne take yi masa akan rashin jin maganarta. Amma har ga Allah ita kanta kewar ɗan nata take yi. Ajiyar zuciya ta sauke, barkanka baka fita ba ne? Eh mama, ban je ko ina ba, ina ɗaki. Ɗan kau da kai ta yi gefe, hakan na da kyau, ka gaida mamanka ko? Yanzu na fito nake son in je in gaishe ta sai in ɗan fita. Ba dai nisa za ka yi ba ko? Don ka san an jima za mu hallara a fadan mai martaba. Insha Allahu. Jinjina masa kai tai, za ka iya tafiya. Durƙusawa ya ƙara yi cikin girmamawa. Na gode ranki ya daɗe. Kallon ƙanwarsa da ke gefe ya yi, ya ɗan yi mata murmushi. Ita ma ta mayar masa. Sannan ya miƙe zuciyarsa fari tas domin addu'arsa ta fara amsuwa. Mahaifiyarsa ta fara saukowa daga fushin da take yi. Sauri-sauri yake yi zai sashen Hajiya Babba. Ita kuma ta fito hannunta ɗauke da faranti da cups, kanta a ƙasa take tafiyarta. Ta bullo wata 'yar kwana suka yi kicibis. Yana ganin ta ya ja ya tsaya a hanya har ta ƙaraso. Bata san da mutum ba ta karo da shi. Da sauri ta ja da baya za ta juya don har ga Allah bata kalli fuskar kowaye ba. Hannunta ya janyo ta faɗo jikinsa, ta saki farantin a ƙasa. Ta buɗe baki za ta yi magana. Ya sa hannu ya toshe mata baki yana kallon fuskarta. Yana murmushi, sarkin tsoro. Yanzu kin kasa tantance ƙamshin mijinki ko? Zaro ido ta yi sakar mata baki da ɗayan hannunsa ɗaya. Yana riƙe da kwankwasonta. Don Allah ya yi karfa min asiri ka sake ni. Ka ga ɗazun nan an gan mu fara jiya aka faɗawa. Ƙara matse ta yi a jikinsa ya sa fuskarsa dab da tata. Na fi so a gan mu a haka. Kin ga idan aka kai wa mai martaba ƙara an ganni a jikinki. Ko muna wani abu to tabbas zai ce sai na aure ki. Hararsa ta yi, ni dai ka sake ni. Ƙara rungume ta yi a jikinsa yana shafa bayanta. Ba zan sake ki ba sai kin ce kina so na. Rintsa idanuwanta ta yi, zuciyarta na harbawa ga tsoro da ya cika ta. Dan babu makawa duk wanda ya bullo ɓangaren Hajiya sai ya gansu. Naji ina son ka. Ta kau da kanta gefe. Murmushin mugunta ya yi mata, ya ba ta fake a kumatu. Ke ce ruhi na Bintu. Motsin tahowa suka ji da sauri ya sake ta. Jikinta na rawa ta shiga kwashe cups ɗin da ke yashi a ƙasa. Jikinta na tsananin rawa. Bilkisu ce ta taho tana murmushi. Zubewa ta yi a ƙasa fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta fara kawo gaisuwa. Barkar ka dai ranka ya daɗe yayi Rima. Murmushi shi ma yi mata, barkanki Bilkisu ya baƙunta. Alhamdulillah. Jinjina kai kawai yayi ya wuce. Yana murmushi haɗi da shafar fuskar Bilkisu da ke raba a gefe. Yana wucewa Bilkisu ta miƙe tsaye tana dariya. Sannan sarauniyar soyayya har da rungume ki aka yi. Kika lafe ina kallon ku ai. Gadi na tsaya yi muku wallahi da Sa'adu ta gan ku don Hajiya ita ta aika na ce ni zan je. Shi ne fa ta zauna da Hajiya kafin in dawo. Kunyar Bilkisu ce ta lulluɓe Fatima tana murmushi ƙasa-ƙasa. Ni dai bana son sharri, kin dai tsaya kin ga gulma. Wa haka ma zaki ce? Da na sani na kira Hajiya ta kama ku. Zaro ido Fatima ta yi, da na shiga uku. Dariya Bilkisu ta sheƙe da shi har da riƙe ciki. Amma gaskiya soyayya kuna burge ni fa. Amma ana so ana kaiwa kasuwa. Wucewar ta Fatima ta yi tana faɗin, ke dai kika sani. Kallo Bilkisu ta Fatima da shi ta saki sassanyen ajiyar zuci. A fili ta furta, Fatima baiwar Allah. Kina bani tausayi duk da ni da ke ba mu da bambanci dukkan matsantattu ne. Amma jarabawar ki ta fi ta kowa. Wasu ƙwalla masu zafi suka silalo wa Bilkisu a kuncinta. Ta sa hannu ta share ta tafi aikin da aka yi mata. Yarima zaune gefen Hajiya Babba bayan sun gaisa. Babu yabo babu fallasa dukkan su suka yi shiru na ɗan wani lokaci. Sannan Hajiya ta kasa shirin da cewa ya kamata ka je wajen Dija ma ku daidaita kanku. Domin ina ga za a dawo da auren ku nan da wata ɗaya. Gyara zama Yarima yayi don har ga Allah ya mance da wata Dija ma. Da wani zancen auren su burinsa bai wuce ya ga Fatima ba sai yar soyayyarsa ta ɓoye. Amma haka nan zai auri Dija ma kafin ya samu farin cikinsa.
Sassanyen ajiyar zuciya ya sauke ce, insha Allahu an jima da daddare zan je gidan. Ni da Ahmad bayan Isha. Murmushi Hajiya Babba ta ɗanyi irin na manya, Allah ya yi albarka. Da sauri ya kalle ta ya sharban da ya ji wannan kalmar a bakinta. Mamakin sai ya danne ya amsa da amin. Yana zaune Bilkisu ta shigo ta zubi gaban Hajiya cike da ladabi ta ce, Allah ya baki yawan rai. Na aiwatar da umarninki. Murmushin kasaita ta yi ta ɗaga mata hannu, Bilkisu ta koma can gefe ta raɓe kai a ƙasa. Kallon Yarima Hajiya Babba ta yi. Ina jin daɗin wannan sabuwar baiwar da ka kawo, domin tana da hankali da nutsuwa ga biyayya. Duk abin da zan sa ta tana yi min shi cikin gaggawa ba tare da raina ya ɓaci ba. Ina ga ita ce za ta zama baiwar fada ta mana. Amintacciya ta. Murmushi Yarima ya, hakan na da kyau Hajiya. Za ka iya tafiya. Na gode ranki ya daɗe. Ya miƙe abinsa ya bar sashen. Waya Hajiya Babba ta sa ta kira Hajiya Rahina. Lokacin suna zaune a faɗin yaran, har da babban ɗanta da ya zo daga ƙasar waje. Kiran Hajiya Babba ya shigo wayar. Kallon wayar ta yi sannan ta kalli Dija ma ta yi murmushi, Hajiya Babba ce. Gyatsine Dija ma ta yi, ki ɗauka mana. Ɗauka Kukkurayi ta yi suka gaisa. Take sanar mata da Dija ma ta gyara yau Yarima zai kawo musu ziyara. Bakin Hajiya Rahina ya ƙi rufuwa saboda murna, haka suka yi sallama ta kashe wayar. Dukkan su kallonta suke suna jiran ƙarin bayani. Gyarawa zaki domin yau Yarima zai kawo miki ziyara. Taɓe baki Dija ma ta yi, me kuma zai kawo shi? Shi da ko kallona baya yi ta wannan tsinanniyar yarinyar yake. Shegiya mara iyaye, ni da ma yayi zamansa. Na sha faɗa miki ki ɓoye wannan ƙiyayyar da kishi da kike yi a kansa. Ki bari ki mallake sa yadda zaki juya son ranki kuma ki azabtar da shegiyar yarinyar mai kama da mayu. Tura baki Dija ma ta yi bata ce komai ba. Gwaggo Rahi ta ci gaba da lallashinta tana faman zuba shagwaɓa. Shirin sai ya yi tsaf zuwa fadar sarki. Bayan ya yi sallar magariba ya sha riga da wando ash color da baƙar hula a kansa. An yi masa design mai kyau irin na sarakai. Yana tafe ya ɓullo ta falo. Babu kowa ciki kasantuwar duk sun tafi fadar sarki. Daga Hajiya Babba har Mama Ƙarama, Kausar da Afran duk suna can. Sai ma'aikata ne ke girmawa sama-sama. Sauri-sauri yake yi yayi lattin zuwa fada, don ya san shi suke jira a tattauna akan matsalolin yau da kullum. Tana tsaye tana kalle-kalle ya hange ta. Murmushi yayi sai da ya zo daidai gefenta zai wuce. Ya sa baki daidai kunnenta ya raɗa mata. Zan tafi fada yanzu, zan je neman auren ki wajen mai martaba. Yana gama faɗin haka yayi wucewarsa. Zubewa ta yakas tana ganin jiri na juyawa a duniyarta. Shiri kasariki ake a gidan Galadima na tarbar Yarima wanda ya kasance yau ne na farko da zai zo zance wajen Dijama. Uwar da ta saki jiki tana faman gyara ‘yar tata. Ba ƙaramin kyau Dijama ta yi ba, domin ita kanta ba baya bace wajen kyau. Sai shirya ta mamanta take da taimakon kuyangi da ke miƙo wancan kawo wancan. Murmushi kawai Gwaggo Rahi take yi tana kallon yadda ‘yar tata ta kai ƙarshe wajen haɗo. Kin yi kyau. Har kin gaji ‘yata. Matar Yarima ɗan sarki. Kwanan nan sunanki zai fito a cikin jerin sarauniyoyi na duniyar sarauta. Na tabbatar da babu wata wadda za ta haɗa kanta da ke wajen jerin kyawawan matan sarakan wannan duniyar tamu. Nan gaba kaɗan za ki tashi daga matar ɗan sarki zuwa matar sarki, kuma uwar ɗan sarki mai jiran gado. Murmushi ne ya subuce wa Dija ma cike da zumuɗi ta ce, gaskiya mama kin iya kirari, kin ji wai yadda kaina ke ƙara girma? Nan gaba kaɗan kanki zai faka girma lokacin da magana ma za ta yi miki wuya. Sai dai ki riƙa ba wa bayi da kuyangi umarni da hannu suna aikatawa ba sai kin ce ba ɗiyata. Mama, ni kaɗai ce matar yaya Yarima, ni kaɗai ce zan haifa masa magaji. Ko a lahira bana fatan a yi miki kishiya. Yadda nake ni kaɗai wajen mahaifinki nake juya shi kamar waina. Haka ke ma za ki juya Kabiru sai yadda kika ce, don shi ma yana son ki. Da gaske mama yaya yana sona? Idan kuwa haka ne na fi kowa sa'a a duniya. Sannan ɗaukar fansan jinin Habibu ba zai min wahala ba. Ai alamu sun gama nuna yana son ki. Ke dai kawai kar ki nuna masa komai a fuskar ki, idan ya zo ki saki jiki ku yi soyayya. Murmushi Dija ma ta ƙara yi ta gyaɗa wa mahaifiyar ta kai. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana faman zuba ƙamshi. Zazzaune kowa yake a fadar, babu abin da kake ji sai tashin ƙamshin turare wanda aka turare fadar da shi. Kowa yana zaune wannan karan har da waziri da sarkin fada. Su ma sun kawo wa sarki ziyara. Matsaloli ake tattaunawa haɗe da maganar auren Yarima.
Wanda Hajiya Babba ta roƙa a maida shi nan da wata ɗaya. Sarki ya yi na'am da maganarta. Yarima na gefe sarki ya kalle sa kansa na sunkuyi. Dan gyaran murya sarki ya cike da sarauta da mulki ya ce, Kabiru, babu wata damuwa ta kuɗi ko ta wani abu dangane da ɓangaren ka? Dan rusunawa Yarima ya akwai, ranka ya daɗe. Menene buƙatar ka? Ina roƙon adalin sarki mai adalci da ya amince min bayan na yi wannan auren na biyayya, in gabatar da matar da nake so in aura a matsayinta na zaɓi na ta biyu. Da sauri kowa ya zuba Yarima idanu, baka jin ƙarar komai sai fanka da AC da ke aiki. Kansa a ƙasa ya magana, zuciyarsa na harbawa sauri da sauri. Gyaran murya sarki ya yi haɗi da murmushin ƙasaita. Na baka umarni ka gabatar mana da wace ce wannan yarinyar da kake so ka aura a matsayin mata ta biyu. Yar wace masarauta ce, sannan waye mahaifinta a wannan ƙasar? Dam gaban Yarima ya faɗi, nan zanen zuciyarsa ta karye jin abin da sarki ya ambata. Da ƙyar ya tattaro jarumtarsa ya ce cikin haɗewar murya, Ba ‘yar kowa ba ce face baiwar Allah ce ita, ranka ya daɗe. Na san cewa mahaifina adalin sarki ne wanda ya san adalci da cancanta. Sannan baya ƙyamar talakawansa, a koda yaushe burinsa bai wuce kyautata na ƙasa da shi ba. Shi yasa na yanke shawarar isar da buƙatata zuwa gare ka, don na san kai ɗin mai adalci ne. Faɗi wace ce ita kanta tsaye, kanka tsaye, zan sa a nema maka aurenta, matuƙar kun dace. Fatima 'yar gidan marayu wadda riƙonta yake a ƙarƙashin ka yanzu haka. Da sauri Hajiya Babba ta tara numfashinsa. Wace Fatima, Kabiru? Fatima tsintacciyar mage? Wacce take a matsayin kuyanga baiwa ita ce zaka aura? Oke, yanzu muka gano ka. Yanzu na gama fahimtar duk inda ka dosa. Dama dalilin da yasa ka ɗauko ta ka kawo ta kenan. Kun yi alƙawarin zaka aure ta bayan ta kashe ɗan uwanka ko? Dakatar da ita mai martaba ya da sauri. Dakata min, ba hayaniya na tara ku ku yi min ba a nan. Na san ku ba ku isa ina magana kuna magana ba. Allah ya huci zuciyar mai martaba, hakan ba zai sake faruwa ba. Cewar sarkin fada da ke gefe. Mai da dubansa mai martaba ya ga Yarima da ke durƙushe, ƙirjinsa na tsananin harba. Gumi na karyo masa ta ko'ina. Gyaran murya sarki ya haɗe da yin shiru na 'yan daƙiƙu sannan ya nisa ya ce, Baka da hujja ko dalilin da zai saka auri Fatima a matsayin mata ta biyu, Kabir, domin ita ba sa'a auren ka bace. Mutuncinka da darajarka da ƙimarka sun wuce ka auri tsintacciya. Kai ko Fatima ba tsintacciya bace ba za ka aure ta ba, saboda ba darajar ku ɗaya ba. Zuciyar Yarima ce ta ci gaba da bugawa, yayin da duk wata gaba ta jikinsa babu inda ba ta rawa. Daurewa ya tattaro duk wata nutsuwa tasa da jarumta, ya sa wa zuciyarsa, ya ƙara rusunar da kansa ya ce, Ina neman agajin sarki akan ya duba lamarin wannan yarinya. Ina so sarki ya tanada cin zarafi da ɗan uwana ya niyyar yi mata, da keta haddi. Allah bai nufa hakan ba. Nake so in huce mata takaicin kallon kanta da take a matsayin marainiya, yasa aka so a yi mata haka. Ina so sarki ya duba wannan lamarin ya ajiye matsayi ko cancanta. Ya duba ɗimbin ladan da za mu samu wajen killace rayuwar maraya. Sannan ina so mai martaba ya tuna da matsayin kowa a wajen Allah ɗaya ne. Babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi tsoronsa. Za ta iya yiwuwa idan Fatima ta fi mu kusanci da Allah wajen bauta masa da tsoronsa, ya zamana ta fi mu babban muƙami, ta fi mu rabo. Ranar gobe kiyama, Allah babu ruwansa da mulki ko matsayin bawansa. Abin da Allah yake so shine ka zama mai yi masa biyayya da zuciya ɗaya, ka zama mai bauta masa, don shi ba riya ba. Duk waɗannan abubuwan idan Fatima ta fi mu su, ta fi mu a wajen Ubangijinmu. Sannan Allah yana ƙaunar wanda duk yake kyautata wa maraya, ya riƙe maraya da zuciya ɗaya har mutuwa. Allah kaɗai ya san abin da ya tanadar masa gobe kiyama. Mahaifina, ina so adalcin da kake yi wa talakawanka ya dawwama har zuwa mutuwarka. Ya kasance bayan gaskiya da amana da ka riƙe na mulki, ya zamana ka riƙe amanan maraya. Ka sanya shi farin ciki wanda Allah sanadiyyar hakan sai ya gafarta maka wasu zunubai naka, kuma ya yi maka rahama da mu baki ɗaya. Ina roƙon adalin sarki da ya duba wannan lamarin. Ba ƙaramin sanyin jiki mai martaba ya yi ba, domin tun da Yarima ya soma magana ya kafe sa da idanuwa, yake sauraron sa har ya dasa aya a zancensa. Duk na ji maganganunka Kabir, kuma na gamsu da su. Duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ka sani akwai abin da komai cancantarsa baya yiwuwa ga mutum, domin akwai abubuwa da yawa da sun cancanta, amma abin da zai biyo baya a gaba shi ake kallo. Da wata ce ba Fatima ba, da gobe zan sa a je a nema maka aurenta. Gauran numfashi Yarima ya sauke haɗe da haɗiyar wani mugun miyau.
Sannan ya ƙara gurfana gaban mahaifin nasa ya nisa ya ce, ba zan ja da hukuncin mai martaba ba, amma ina so sarki ya yi dogon nazari da bincike akan wannan al'amarin. Jinjina kai sarki ya yi tare da faɗin, zan duba lamarin sannan zan duba yiwuwar hakan a zama na gaba zuwa jibi. Murmushi Yarima ya na gode ranka ya daɗe. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Daga masa kai kawai mai martaba ya yi sannan ya juya ga matansa da ke gefensa. Kowacce yana kallon ta yana nazarin ta sannan ya ce, babu wadda take da abin cewa. Hajiya Babba uffan bata ce ba sai yunƙura da ta yi ta miƙe haɗe da ɗan durƙusawa. A tashi lafiya. Shi ne kawai abin da ta ce ta fice rai a ɓaci. Mama ƙarama kuwa murmushi kawai ta yi wa mai martaba ta ce babu komai ranka ya daɗe. Umarni kawai za ka ba da abi. Jinjina mata kai yayi shi ma murmushin yayi irin na manya. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin.